Rahmatullah. Barkanmu da kasancewa a cikin wani sabon bidiyon market review. So a wannan bidiyon zan fara da breakdown na trades ɗin da na ɗauka last 2 weeks, tunda last week ban yi bidiyo akan market review ba. So last 2 weeks, kafin in zo in yi maganan na satin nan, kafin in zo in bada general overview inda nake ganin kasuwan zai tafi overall, wanda already it has been established, tunda har yanzu kasuwan bai wannan ɗin, bai yi fulfilling sell side delivery ba, but still I will talk about it more. So first trade da za ku duba wanda na ɗauka last week, idan kuka duba ga trade ɗin nan wanda na ɗauke shi, wanda ya tafi straight to the TP, though da ya zo closer to the TP ya ɗan yi ranging kafin ya taɓa TP na. Kuma na yi taking trade ɗin on Wednesday 22 January na ɗauki trade ɗin, amma bai hitting TP na ba har sai da aka shiga 23, ranar Thursday kenan. So abin da ya faru a trade ɗin, idan kuka duba abin da na gani na yi na nuna trade ɗin kasuwan za ta yi selling, shine first thing, idan kuka duba wannan gurin akwai liquidity level wanda kasuwa yayi clearing ɗinsa massively. Kasuwa yayi accumulating a lot of orders a nan wanda yayi clearing. Yanzu in kuka duba trade ɗin nan, na ɗauke shi lokacin by 1 or somewhere around 1:30 na yi taking trade ɗin. So idan kuka duba wannan move ɗin ya faru ne lokacin London session, wanda kuma an samu perfect accumulation, manipulation and distribution, wanda yanzu idan kuka duba daga ƙarfe 9 zuwa lokacin da za a shiga London session, yawanci kasuwa tana making accumulation, manipulation and distribution. Wannan during Asian session ne kasuwa yayi making wannan accumulation ɗin. Ya zo yayi manipulation a nan, aka yi clearing sell side liquidity a nan na accumulated orders da aka yi. Yayi clearing ɗinsa, wanda shine ya bawa smart money dama wajen buying kasuwan to this level. Suka yi buying, kasuwa ya dawo, aka samu change of character a nan because the market failed to break the high, the previous high. Aka samu change of character a nan. This gave me the chance to enter the market a nan bayan na samu extra confirmation. I was heavy in the market, heavily selling in the market a nan. So na yi selling. Idan kuka duba TP level ɗina a daidai previous high ɗina na sashi, ban sashi a wannan gurin ba because that will be too much. Sai na sashi a saman high ɗina kaɗan saboda I know there is no how kasuwa zai koma nan, saboda an samu perfect delivery of the market a nan. Babu fair value gap, it has closed all the fair value gap. Ya yi tapping into this order block, so there's nothing left for the market to go back up to. Shi yasa na ɗauki order na a nan, and as you can see, the order was successful. Inda na yi making 1 to 3.3 risk to reward ratio. So a trade ɗin na yi catching about 42 pips, which is a very, very good trade. Sai the next trade da na ɗauka shine wannan trade ɗin. Shine wannan trade ɗin. Wannan trade ɗin na ɗauke shi on Monday. Sorry, wancan trade ɗin last 3 weeks ne. So wannan shine na last week wanda na ɗauke shi ranar Monday by 9:30 kamar yadda dama na faɗa muku. And look at what I saw. Although na shiga kasuwa ma very, very late, shi yasa kuka ga stop loss ɗina was somehow large. This is the accumulated orders da kasuwa yayi making a nan. But idan kuka duba, this is the previous low. Kuma kasuwa ya zo ya yi clearing ɗinsa a nan. Kuma wannan gurin ma an samu manipulation ɗin. Though the manipulation differs. Wani lokaci za ku ga kasuwan zai yi manipulation very, very well. Zai yi clearing liquidity da ƙarfi kafin ya sake haurawa. Wani lokacin kuma manipulation ɗin za ku gan shi in form of wicks kaɗan, by some pips zai yi making manipulation ɗin kafin ya yi distributing. But then you cannot just by Most especially ƙananan manipulation ɗin nan, you have to be careful with them. Don sometimes za ka iya shiga with this small manipulation, kasuwan ta sake dawowa ta sake making this the huge manipulation. In ka ga huge manipulation, you can go in heavily. But amma small manipulations ɗin nan, you have to be very, very careful. So lokacin I was putting my pending order here, saboda na san lokacin da kasuwa ya making wannan move ɗin kenan. My pending order was here kafin wannan black candle ɗin. Pending order was here because na san kasuwa zai dawo yayi tapping ɗina in. But then initially abun da nake so da in yi kenan. But then I was somehow busy that morning, so ban samu na yi putting pending order ba. Sai da kasuwa yayi making wannan move ɗin. So da na zo lokacin kasuwan yana ɗan dawowa yana dipping. Though na san kasuwa ba zai dawo har wannan level ɗin ba. So I had to enter the market here. Sai na shiga, wanda idan kuka duba na yi targeting wannan highs ɗin. Wanda idan kuka duba a saman sa kaɗan dama na sa a TP level ɗina. As you can see, as soon as the market tap my TP level, ya dawo yayi selling. Saboda a gurin akwai fair value gap. Na yi marking fair value gap a daidai gurin. So sai na yi putting wannan ɗina a gurin. Wanda kasuwa ya zo ya tapping ɗina ya shigar da ni. And I was in profit. So a trade ɗin, the trade was 1 to 2.7 risk to reward ratio. Kuma a trade ɗin na yi making 56 pips, which is a very, very good trade da na ɗauka. Though da zan ɗauki sell ɗin ma, but then it was already late saboda already na yi catching ɗin New York, na yi catching ɗin London. There's no need for me to come back for the New York. Idan kuma kuka duba za ku ga a gurin na sa kaman indication yanda kasuwan za ta yi reacting. Na ce idan kuka duba a nan, na nuna kasuwan za ta ɗan yi buying, ta dawo ta yi dipping back into my order kafin ta sake buying closer to the liquidity, ta yi clearing minor liquidity ɗin nan, ta sake wannan retesting kafin ta yi taking TP na, wanda almost perfectly that's how the market delivered. So this is the trade I took, wanda kuma ga yanda na yi taking ɗinsa. Sai wannan trade ɗin wanda ya zama loser. Idan kuka duba trade ɗin, abun da na gani na yi taking ɗinsa, though wannan trade ɗin na shige shi da wuri. Seriously, na shige shi da wuri because abun da nake expecting, I was expecting the market to make the same manipulation a nan, yayi clearing liquidity kafin in shiga kasuwa. But then da na ga wannan move ɗin, then I was a little bit skeptical saboda I think akwai trade ɗin da na yi missing a nan wanda kasuwa bai zo ya bada manipulation ɗin da nake nema ba. So I was thinking the market is going to continue like that because ya yi accumulating da yawa, so we should not just manipulate and just distribute, it should distribute straight. But then abun da ya faru, kamar yadda kuka gani, na yi tightening stop loss ɗina and then the market took it, ya yi selling zuwa wannan gurin, ya kai da in ɗauki partials, but then I was already out of the market. Daga nan kasuwa ya sake buying. So wannan it was my mistake and I had to own it. So a wannan gurin I was taken out. So this is what I lost. Da ina neman 1 to 2.5 risk to reward ratio. Na yi risking 12 pips to catch somewhere around 32 pips. But then the market was a loser, so I lost the 12 pips a gurin. Daga shi kuma sai wannan trade ɗin da na ɗauka, wanda shi ma still idan kuka duba, perfect accumulation, manipulation and distribution. The market accumulated here and then the big manipulation kamar yadda kuke gani was here. So sai na shiga kasuwan, but abin da ya faru a nan, idan kuka duba na maka fair value gap a nan. This is 4 hour fair value gap. Normally abin da nake yi kenan kullum. Idan zan shiga day trade, I mark my key levels from 4 hour, sai in drop into 15 minutes inda zan nemi entry na. So this was my fair value gap. So idan kuka duba akwai order da na sa a gurin. Na sa pending order thinking that the market will move, tap my order and then muyi distributing ƙasa. But then the market did not do that. Sai kasuwa ya ɗan fara selling. Da naga kawai there is no chance kasuwa zai koma, already yayi manipulation ɗinsa a nan. Then I had to enter, na buɗe wani position a gurin.
Market order, na cire pending order kuma, and then the market distributed to here. A nan na ɗauki partials saboda already I clearing minor liquidity a nan. So na ɗauki partials ɗina a nan. Kasuwa ya sake ranging, ya ranging, ya ranging, ya sake dawowa nan, na sake ɗaukan wani percentage na trade ɗina a nan. Daga nan kuma na maida trade ɗina break even, and then look at what happened. Kasuwa ya zo ya yi taking ɗina at break even for the rest of the orders. So this trade was ina targeting 1 to 2.8 risk to reward ratio. So I was hoping to catch 69 pips, which is somehow, me zan ce, somehow large bana, most especially considering the trade was taken on Friday. So I was not expecting the market to hit it. So dama kawai na ɗan ɗauke shi ne in case in ya je ya yi making 16, 6, then I will make my profit. In kuma bai making ba, then I will just take all the positions by the time muka isa London, New York close. So second first order da idan kuka duba da yayi tapping ɗina on the first order, I'll have taken my profit saboda dama ina targeting wannan liquidity level ɗin. But in the second order, in nace zan yi targeting nan, then I will not have the 1 to 2 risk to reward ratio, which is minimum abun da nake nema, 1 to 2 risk to reward ratio. So da nan ba zan same shi ba. But then my order will have been taken. Saboda idan ka duba first pending order da na sa, it was, bari in gan shi, 1 to nawa ne? Ina zan yi catching 46 pips ne, and kuma 1 to 3.5 risk to reward ratio ne, which is large, but then I was not activated. So kuma da na lokacin da na yi realizing a sama akan cewa kasuwan ba zai isa wurin ba na shiga, da still I will have the 1 to 2 risk to reward ratio. But what happened happened. So this trade was profitable though. Abin da ya faru, I've taken partials, the rest took me at break even. So wannan shine a euro kenan. Sai a GU, Great British Pound, shine the most profitable one so far daga satin da ya wuce zuwa wannan satin. So the first trade da na ɗauka a GU, I think this is on Friday night, last week ne, last 3 weeks ne, sorry. So already wannan I think na nuna shi a wancan market review ɗin da na yi. So this is the first trade da na ɗauka, wanda na ɗauke shi with the perfect accumulation, manipulation and distribution a nan. Na ɗauke shi on Monday, January 27th. But bari in gani, January 27th. This was wannan na satin nan ne. I think last week two trades na ɗauka, one was a loser, one was a winner. Yes, I think. So this was the first trade da na ɗauka last 2 weeks. So the first trade, gashi nan. This was the trade I took. Idan kuka duba, kusan similar ne da wanda na ɗauka a euro. Shi ma kasuwa ya yi making move a nan, ya dawo ya yi retest and then ya yi activating wannan order block ɗin. So daidai akan order block ɗin na sa entry na. Na shiga kasuwan, the market moved a lot. Da ya zo nan na yi taking partials and then the market rolled back, ya zo ya taking ɗina a break even. Sauran orders ɗina ya taking ɗinsu a break even. So this trade, ina targeting 89 pips, which is also very huge and not expected to happen. Ina risking 18 pips. So I was trying to make 1 to 4.77 risk to reward ratio. So I made more than half of it a wannan trade ɗin. So second trade da na ɗauka shine wannan trade ɗin. Wannan trade ɗin da na ɗauke shi on Friday, Friday 25th January, wanda na ɗauke shi with the perfect accumulation, manipulation and distribution. This is accumulation, then the market manipulated ta sama, but I knew that was a fake manipulation because overall na san kasuwan was still bullish.
So I was expecting this to be a fake manipulation. Kasuwa ya yi manipulating ta sama, ya sake dawowa ya yi manipulating ta ƙasa, because I was expecting the manipulation downward. So that was when I took my entry a gurin and kasuwa ya tafi straight to my TP. Wanda wannan trade ɗin, it was 1 to 4.8 risk to reward ratio. Ina risking 12 pips saboda in catching 58 pips, and it went straight to my TP. Na yi making 58 pips in once ba tare da any wannan ba. And as you can see, kasuwan ta ci gaba da tafiya bullish from that level. Still na sake dawowa on Monday, wannan satin kenan. This is the accumulation and then the huge manipulation. Before the huge manipulation ma, na sa pending order na a ƙasan manipulation ɗina a nan, because that was where I'm expecting the market to go. And as you can see, kasuwan yana zuwa yayi making huge manipulation. I was heavy in the market. Ya activating order na and voila, ya tafi straight to my TP. Wanda wannan trade ɗin, I was targeting 1 to 3.6 risk to reward ratio. So ina risking 20 pips, which is very huge, saboda in yi making 76 pips. And as you can see, the market went straight to my TP. Kuma na yi targeting TP level ɗina a daidai fair value gap, 4 hour fair value gap. To ban sa shi ma a ending of the fair value gap ba, sai na sa shi a tsakiya, meaning 50% through. As you know, fair value gap, sometimes the market can just go 50% through the fair value gap kafin ya sauka, ba lallai ba ne ya filling ɗinsa, but this was a perfect fill. Kasuwa ya filling ɗinsa perfectly and then dropped. But my entry was not at the fair value gap. My entry was at the accumulation, manipulation and distribution. So wannan shine abin da ya faru. Then the next day, I think, na sake marking fair value gap ɗina. Okay, wannan ba na next day. Next day I didn't take any trade because the market was ranging. Saboda na san ya making huge move. So the next day should be a ranging market. So ban yi considering shiga kasuwan ba. So the following day na sake putting order na a daidai fair value gap ɗina. 4 hour fair value gap a nan. But then the market did not activate me that day. Saboda in kuka duba ma, inda na sa shi a kusan ta ƙarshen fair value gap ɗin ne. Because I'm very sure kasuwa zai zo zai filling fair value gap ɗin. So bai zo ya filling ɗinsa ba, ya ci gaba da ranging. So the following day, considering the market has filled it a nan, considering the market has entered the fair value gap a little bit, so I was expecting, okay, maybe the market is done with this fair value gap. So za mu sauka ƙasa mu ci gaba da selling, maybe mu yi targeting wannan liquidity level ɗin, wanda that was my previous TP level a wancan fair value gap entry ɗin. But then the market did not come there. Sai na yi putting entry na a gurin. I was hoping for the market to sell and then the market bought. Ya yi buying, ya shiga fair value gap ɗin, ya koma ya activating previous order na a nan. As you can see, as soon as the market filled the fair value gap, sai ya fara dropping. And then that was how the market continued dropping throughout har ya zo ya hitting TP level ɗin. And kafin nan kuma, on Friday, sai na sake taking another entry after this accumulation, then the manipulation. As soon as I saw this manipulation, I'm like, okay, kasuwa zai tafi direction ɗina. So yayi manipulating a nan, na samu manipulation, huge manipulation, and then I entered the market. Na yi selling and then the market moved straight to my TP level. So a wannan order, I was targeting 1 to 4 risk to reward ratio. Ina risking 9 pips. 9 pips. This was a very, very tight stop loss because I am very, very confident about the trade. So 9.8 pips. Ina targeting 46 pips. And as you can see, kasuwa ya tafi straight to my TP, ya sake komawa, ya sake retesting fair value gap ɗin. Daga nan kuma ya sake selling ya dawo TP level ɗina. So wayannan su ne trades ɗin da na ɗauka a satin da 2 weeks ɗin da suka wuce da kuma wannan satin. To sai kuma top down analysis ɗinmu, bari in fara da Great British Pound.
Bari in fara da weekly time frame. Weekly time frame. As you can see, still I was expecting it to clear this sell side liquidity kafin ya zo ya yi, maybe kafin ya samu major buy. But idan kuka duba abin da ya faru, kasuwa was bullish. Yadda kasuwa, to abin da kuma ya faru a nan da ya sa kasuwa ya dawo bullish kafin ya yi clearing wannan liquidity. Ku duba wannan liquidity da kasuwa ya yi clearing. Akwai lokacin da na yi ta calling akan cewa I'm expecting bullish, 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 but the market continue going bearish, bearish, bearish. So this was what happened because of this sell side liquidity da kasuwa ya yi clearing. The bullish did not come until sai da kasuwa ya zo ya dipping into this order block. Sai ya yi treating wannan as an order block. Kamar yadda kuka sani, wannan ya yi targeting wannan order block ɗin ne. So wannan kuma ya dawo ya yi targeting wannan order block ɗin ne. And then we have the bullish, ya dawo ya yi retesting wannan low ɗin. Now we expect the market to continue bearish until we clear the sell side liquidity. So wannan from the weekly perspective kenan. From the daily, the story is still the same. Idan ka duba kasuwa a daily kuma ya zo ya yi dipping into this order block ne. Wannan order block ne. Kasuwa ya zo ya yi dipping into the order block, and from this order block we expect the market to go bearish until we clear the liquidity. Saboda already an yi clearing daily sell side liquidity, kasuwa ya yi buying, but akwai expectation na kan cewa maybe the market might clear this daily buy side liquidity, but I doubt much. I think the market will continue bearish until we clear this sell side liquidity da yake a nan. Weekly time frame kenan. So I don't need to go further to other time frames wanda su kam you can be able to go through them. The most important thing shine the 4 hour. Shine mutum ya duba 4 hour ya ga ina entry level ɗinsa zai kasance. Sai ya nemi entry sa daga 4 hour. Then he can ride it to another PDRA na 4 hour, wanda shine zai zama TP level ɗinka. Then from this, bari mu duba euro. A euro, idan na koma weekly time frame, ta weekly time frame, kamar yadda kuke gani a euro, we clear this sell side liquidity. But a euro abin da nake expecting shine fair value gap, wannan inverted fair value gap ɗin, for the market to break it. But then we didn't have the break. Dama ina expecting kasuwa yayi breaking ɗinsa first kafin maybe mu dawo mu yi retest a cikinsa kafin mu ci gaba da selling. But the market did not break it. Kasuwa ya ɗan shiga cikinsa ne kaɗan sai ya koma. So from here, the coming weeks, satin da za mu shiga da kuma satuttukan February gaba ɗaya, I expect bearishness, the market to go bearish, bearish, bearish until we clear here. Though akwai fair value gap, weekly fair value gap da kasuwa yayi closing a nan. It might hold, it might not hold. If it holds and kasuwa ya ci gaba da buying, then we might target this buy side liquidity. In kuma bai yi holding ba, kasuwa yayi breaking ɗinsa, then the market will treat it as an inverted fair value gap, ya dawo yayi retesting ɗinsa kafin mu ci gaba da dropping downward to the inverted fair value gap. From there, on the daily time frame, the story is still the same. A daily time frame, the only thing is, a daily time frame mun yi clearing accumulated orders da kasuwa yayi making a nan. Nan kasuwa ya zo kusa, ya kusa yayi clearing liquidities da suke resting a nan saboda akwai accumulated orders a nan. But then the market did not break it, did not reach it sai a nan. So kamar yadda kuke gani a nan muna da accumulation, manipulation, then we expect the market to distribute heavily. Shi yasa nake cewa we expect a very strong selling to come into the market throughout February. Selling mai ƙarfi wanda zai yi breaking ko kuma ya shiga 50% through our inverted fair value gap. So from wannan, from daily time frame kenan a Euro USD. So let me look at other pairs, like other pairs, though bana trading ɗinsu, but wanda yake so ya trading ɗinsu, bari in Ba da analysis a kansu. Let's look at USD CHF, wanda opposite ne na Euro da GU. Kamar yadda kuke gani, shi ma ya zo close to da na ce tun last 2 weeks na ce we expect the market to clear this buy side liquidity, but it is proven to be a very strong resistant level. So kasuwa har yanzu bai zo ya yi breaking ɗinsa ba, but I expect a strong bullishness to come into the market tun da kasuwa ya zo ya yi delivering from the discount PDRA through this old low, old high, sorry. Kasuwa ya zo ya yi retesting ɗinsa. Then we expect a strong bullishness that will break this buy side liquidity, and hopefully we get into the fair value gap, either 50% through it or maybe we fill it completely kafin maybe mu ci gaba da mu koma selling. So sorry. So kuma idan kuka dube shi from daily time frame, za ku ga exactly what I'm saying. The market has cleared sell side liquidity a nan. Wannan liquidity da kasuwa ya accumulating a nan sell side, kasuwa ya zo ya clearing ɗinsa. From here we expect the market to go bullish, strongly bullish to the upper side until mun isa mun yi clearing buy side liquidity mu from the weekly perspective. So from that, bari mu duba GBP JPY. A GBP JPY, I was still calling for this daily sell side liquidity, but bari mu kalle shi from weekly. A weekly na ce wannan fair value, wannan sell side liquidity, I was calling for it, but the market hasn't reached it yet, but we expect the market to go through it in the coming weeks. So same thing here, daily still yana pointing towards moving toward that daily sell side liquidity. So wannan shine analysis ɗinmu na pairs ɗin da muke da su. Sai mun haɗu a video na gaba.